In dai a wajen Allah ne, sawa'un minkum, daidai ne a cikin ku, duk ɗaya ne. Wato ka kwarmata, ka kwarmata maganganu, ka shelanta, ka yi shela, ka sa loudspeaker, da wanda yake ɗaki a ƙuryan ɗaki ya ɓoye yana magana, a wajen Allah duk ɗaya ne. To da wannan za ku gane zakirai wanda sun je gidan shehu sun ɗaga murya suna zikirin nan, suna yi wa wane ne? Allah? No, ba su san Allah ba. Inda sun san Allah, wallahi ba za su yi ba, ba za su yi ba, ba za su yi ba, ba za su yi ba. Shi sa yana daga cikin nenawa tarbiya, ba na son zikiri wai in zakirai sun zo. To, kuna gaya mani ko kuna gaya wa Allah? To in dai Allah ne, shi ga abin da ya ce: sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi. Da wanda ya bayyana da wanda ya koyi, duk ɗaya ne a wajensa. Ya sani, ko ka faɗa ko kada ka faɗa, ya sani. Saboda haka jama'a, in za a kiyaye karantarwa na Suratul Ra'adi, wallahi kowane ɗan adam zai huta. Kowane ɗan adam yana ɗakinsa, arzikinsa zai biyo shi har ɗakinsa. To amma wasu sun zo sai sun kwarmata, wai su dai a san lalle ga su sun zo. Shirkan aiki ne, shirka ne amma na aiki. Allah gafarta mana baki ɗaya. Wani shi kuma ya zo wajen shehu, ƙoƙarinsa wai dole sai ya yi hannu da shehu. A girmama yana cikin zuciyarka, kar ka damu da wai sai ka yi hannu da shi, sai ka kama rigansa. Wani sai ya kama tasbaha ya shafa, ya shafa. Kuma wani abin mamakin mutane, wani ya riƙe hannunka, kana ƙoƙarin zara hannun yana danƙewa. To wani yan sirri a cikin wannan? Don Allah da annabi, muridai musamman wanda kuka fahimci yadda haƙiƙanin karatu yake, kada zama ku kuna yin haka. Su waɗanda suke yi zai iya yiwuwa ba su sani ba, amma ku da kuka fahimta, kar ku damu da sai kun yi yadda suke yi. A'a. To saboda haka Allah yake gaya mana a cikin wannan aya mai albarka, wannan ita ce aya ta 10 cikin Suratul Ra'adi, da wanda ya bayyana magana da wanda ya koye, a wajen Allah duk ɗaya ne. Sawa'un minkum, daidai ne a cikin ku, fi ilmihi ta'ala, kun ji ko? A cikin ilmin Allah maɗaukakin sarki, man asarra alqawla, wanda ya ɓoye zance, ya ɓoye magana, ya ɓoye faɗi. An faɗi alƙaula ne saboda shiga da dukkan aiki. Zikiri kake yi, shi ma alƙaula ne. A'a, ba zikiri kake yi ba, kana yin wani abu ne daban ba nan ba, to shi ma dai duk wannan yana cikin wannan babin da ake karantarwa baki ɗaya. Ka ɓoye, salatin annabi kake, la ilaha illallah ne, istighfari ne, wani sunan Allah ne, wata aya ne daga cikin ayoyin Alkur'ani, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ko irin su Allahu latifun bi ibadihi. To duka wannan ji Allah duk ɗaya ne a wajena. Man asarra alqawla wa man jahara bihi. To Allah ya ije wannan, Allah zai kawo wani jumla: wa man huwa, da wannan da shine mustakfin, mai ɓoyewa, ya shiga waje ya ɓoye. Wannan faɗinka ne, zance da kake faɗa. Wannan kuma ya shiga wani waje ya ɓoye. Masu tafiya su hau tsororuwan dutse, sufayen da, a je a hau tsororuwan dutse, a guji gari, a je a ɓoye. Shine nan mai sharhi ya kawo, ya ce mustatirun, mai ɓoyewa, wanda ya je ya ɓoye, billaili, a cikin dare, ai bi zalamihi, da duhun daren, a wajen Allah duk ɗaya ne. Wasaribun, da mai bayyanawa, wanda shi kuma nashi a bayyane. Wannan ya je ya yi a ɓoye, wannan kuma a bayyane. Me ma'anan saribu? Sai ya ce zahirun, zahirun, mai bayyanawa. A irin wannan ya zo a Ƙur'ani, saribu nan an ce shi ɗaya ne ma, amma a ma'aunai na asalin kalman fa'ala, domin an dubi saribu miyan asalin kalman. Wasu ka ce ya zo a ma'aunin fa'ala, kuma shine gaskiyar magana, sulasi ne fa'ala. To ya zo a ma'aunin fa'ala da ainihin fa'alu da kuma fa'ilu. Duk ya zo nan, gashi mun samu fa'ilu. Idan ka ɗauko saribu, Zaka auna shi da fa'ilu saribu. Kaga ya zuwa ma'aunin fa'ilu kenan a wannan babi. Akwai kuma inda yake zuwa a ma'aunin ba fa'ilu ba, zai zo a ma'aunin kaman wato abin nan, fa'alu, fa'alu ba siga ce mubalaga ba, mai yawan aikatawa. To duk Allah yana faɗa cikin Alƙur'aninsa a wannan babi na kaman ma'aunin sari, wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsibuhu zam'anu ma'a. To akwai kuma falamma balaga majma'a bainihima nasiya hutahuma fattakaza sabilahu fil bahri saraba. Ya zo a ma'aunin fa'ala, fa'ala saraba. Nan kuma saribu a ma'aunin fa'ilu. Duk dai ana karantawa a cikin irin waɗannan abubuwa ɗin da ake magana. To saboda haka, yan uwa musulmai, ma'ana dai abin da ake, kuma kowanne ma'anarsa daban fa. Can da aka yi amfani da can sai a ce ɗan taga, da ya ce fattakaza sabila fil bahari saraba, ɗan wani taga, ɗan wani ƙofa. Kisa Annabi Musa da Annabi Harun, kun tuna ko? Eh, to wannan. To idan ka dawo cikin suratin Naba'i, wa suyyiratil jibalu fakanat saraba, kaman ƙura. Yanzu ma'anan ya tashi daga taga ya dawo ma'anan ƙura gaba ɗaya. Nan kuma ma'anan saribu, ma'anansa zahiru, mabayyani. To dai haka aka ce. Shi sa ina son dukkan almajirai da Allah ku yi ƙoƙari ku samu littafin nan na Fihrul Faharis na Ma'ajimul Qur'an ɗin nan. Yana da kyau wannan littafin, lalle a yi ƙoƙari a same shi, dan shi ne duk kalma Qur'ani zai ce maka ga adadinsa a sura kaza akwai a waje kaza, a sura kaza akwai a waje kaza, a sura, kuma zai kawo maka su ga baki ɗaya da ma'aunin su baki ɗaya. Allah ba mu albarkacin magabata da suka yi wannan aiki. To Allah ya san wanda zai bayyana abu a bayyane da wanda zai koye je koye yayi. Shine ce zahirin bi zahabi, mai bayyanawa da tafiyarsa, fi sirbihi ko sarabihi, duk wanda aka ɗauka, ko a ɗauki mai sirbihi wanda fataha akan sin sar gara kuma an ɗaure sarbihi ko sarabihi, an yi fataha kan sini, an yi fataha akan ra, duk yana iya ɗauka. Kuma malamin na jin ya kawo shi a cikin karatunsa yan kumbi. Allah ba mu albarkacinsa, alfara Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina kawo wannan ne can fi sirbihi qauluhu, qauluhu, kun ga wajen fi sirbihi can ya ce bi fatahi sini ko wa sukunin ra'i, ayi wa sin fataha, ayi wa ra kisra, sarbihi. Yuqalu, ana faɗa, saraba fil ardi suruban, ai zahaba fiha zahaban, ya tafi a cikin ta tafiya. Ana faɗin kuma saraba, sai ce bi fatahataini, da fataha guda biyu, wato sini a yi masa fataha, ra a masa fataha, ba fataha ta yi ba kenan. Ya ce to baitun fil ardi shine wani gida a ƙarƙashin ƙasa, la manfaza lahu, wanda bai da mazarta, inda ka shiga za ka fita ta can, a sai dai ka dawo daga baya. Wa huwal wakaru, kaman ka ce sheƙa ne na tsuntsu. Walaysa muradan huna, amma duk wannan malamin ya kawo maka ba shine muradi ba. To menene muradi? Yace balil muradu at-tariqu az-zahiratu. Muradi ne shine tafarki wacce take mabayyaniya a fili. Wa hiya bi fatihi sini wa sukunin rai, shine za a yi fataha kan sini, ra kuma a masa ɗaure, sarbihi. Wato a can wancan kalma ne duk dai malamin yake karatu, dan a san iyayen gidan namu sufaye ba baya suke ba wajen sanin luga da sanin li'irabi da sanin Qur'ani da hadisan Annabi Muhammad. Yanzu ya shiga cikin luga, ya yi maganganu a kai, Allah ba mu albarkacinsa. To menene sarbihi? Ya ce ai ɗariƙihi, shine tafarkinsa. Ma'anan karatu, Duk abin da mutum yake a zahiri da baɗi, Allah ya riga ya sani. Kar ya wani wahalar da kansa. Duk abin da za ka faɗa a zahiri, Allah ya sani. Abin da za ka faɗa a baɗini, Allah ya sani. Maulana Rasulullahi da haka ya fifici duniya. Shi abin da zai faɗa a zahirinsa, a baɗininsa ma haka yake. Annabi ba zai cuce ka ba, annabi ba zai yaudare ka ba. In ya gaya maka magana na gaskiya, to maganan gaskiya ne, amma ba zai taɓa cutan ka ba, sallallahu alaihi wasallam. Ya sa kuma mu kiyaye waɗannan ƙa'idodi da ake karantar da mu na tauhidi. Allah ya sa mu je mu gane, mu kiyaye. Akwai kuma wani ƙarin sharhi ma da Imamu Sawi ya kawo a ƙarƙashin wa man huwa mustakfin bil laili. Ko kun ga wajen? Wa man huwa mustakfin bil laili, sai ya ce wa sawa'un man istakfa, wanda ya ɓoye fi zalamin laili, a duhun dare, wa man huwa, da wannan da kuma zahirun, mai bayyana fin naharin, da rana, li'annahu, dan haƙiƙa shi Allah alkhaliqu, shine mahalicci, lillaili, ga dare, wa zulmatihi, da duhun daren. Allah shi halicci dare da duhun daren. Wan nahari, Allah shi halicci rana, wa nurihi, da hasken rana. Duk Allah shi yi. To ma taf'aluhul abidu, abin da bayi suke aikatawa, mu kenan ba, fihima, a cikin dare da ranan aka kawo lamirinsu, min hairin, na daga alheri, wa sharri, da sharri, duka a hannun Ubangiji yake, ba hannun wani ba, a hannun Allah subhanahu wa ta'ala yake. Wa hazihi al-ayatu, muna wa Galadiman gari barka da zuwa, Allah ƙara lafiya. Wannan ayar, wa hazihi al-ayatu, wannan ayar da muka karanta, sawa'un minkum man asarra al-qawla wa man jahara bihi, wannan ayar da ake magana kanta. To ita wannan aya, man tadabbaraha, wanda ya lura da ita, ya lura da ayar, wa amila, yayi aiki, bi muqtalaha, da abin da take karantarwa, shine abin da take hukuntarwa, aurasathul ikhlasa, za ta gadar masa da aiki don Allah. Al-ikhlas shine ka yi aiki don Allah, ba don kowa ba, ba don komai ba. Wani ɗan uwa daga cikin yan uwa yake ce mini, "Malam, ina son ga wani alheri da ya same ka, in za a tafi Jalingo a sanar da ni, za mu ɗauki moto mu tafi." Na ce, "Yau ka yi cefane?" Ya ce bai da bai yi ba. Jiya fa an kwana da yunwa. Gobe kana da kuɗi? Babu. Zan nemi bashin tafi. To me yasa kuwa? Ya ce jama'a da su yi magana. Ba ikilasi, ba ikilasi. Yanzu kai dan jama'a sai ka wahalar da kanka. Ga matanka ba ta ci ba, ɗanka bai ci ba, wai za ka biya kuɗi ka je Jalingo a kan me? Rantsuwan banza. Kai ba za ka ciyar da iyalinka ba? Wallahi in ka tafi sai Allah maka azaba ma. Wallahi azaba za ka samu, kuma ka dawo ga bashi ya ƙaru maka a kai. Na ce, "Ka ga zauna abin ka." Ce, "Ba zan zauna ba." Za a je a ce ai wani ma ba gan shi a wajen ba, kuma wani nan makusancinka ne. Na ce, "Kaga abin da yake wahalar da mutane ke wahalarwa. Ba sai kun wahalar da kanku ba. In kana da shi kai ba shi kenan ba, to amma baka da shi ba." Jama'a, kun ga wata ko? To kun ga ikhlasi shine kai aiki don Allah kurum, ba don wani ba. Kai aiki don Allah, to shi kenan. A na yi muna mishi barka da zuwa. An je buɗe masallacin Shehu, Allah ƙara lafiya, ga limamin gari shi ma. An je an sha bayanai na wuyo wani ma ciki biyu da yawan Allah yadda. Allah wuce mana gaba. To jama'a, ma'anan karatu, in kana da shi ka yi, in ba ka da shi kar ka wahalar da kanka, kuma kar ka wahalar da ɗan uwanka, ka ce dole ne sai ka min dalilin tafiya, ka wahalar da shi ko da ba zai faɗa ba. Saboda haka jama'a, mu yi aiki da abin da muke karantaswa. Wannan sura, suratul Ra'd kenan.
Dama ita ragargaza take akan babi na tauhidi. To kun ji dai abin da shehin malami ya kawo. Wanda man tadabbara wa amila bi muqtalaha aw rasadhu al-ikhlas fi a'mali, za ta gadar masa da ikhlasi, yin aiki don Allah shine ikhlasi. To a wajen Allah fa yastawi indahu a israrul ibadati wa izhariha, bayyanawan aiki a wajen Allah da koya aiki a wajen Allah duk ɗaya ne. Ko ka bayyana ko ka koye, to Allah ya riga ya sani. Lailan aw nahara, da daddare ne aka yi ko da rana. Wal muraqabata, an yi adabi akan ikhlasi can, aw rasadul ikhlasa wal muraqabata, za ta gadar mishi da muraqaba. Muraqaba kuma shine yin aiki Allah yana ganin ka, babu a majaki. Ba za ka yi aiki Allah yana ganin ka ba. Wannan al-muraqaba ana samun ishtiraki tsakanin Allah da bayinsa. Kai ka zama raqib akan abin da kake yi, shi ma Allah ya zama raqib akan bayinsa baki ɗaya, kamar yadda Annabi Isa ya faɗa, falamma tawaffaitani kunta anta raqiba alaihi, aka yi faɗa. Kuma akwai wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba. Ga wancan aya, wattaqullaha allazi tasaaluna bih wal arham inna Allaha kana alaikum raqiba. Wato raqib mai kula, mai lura, mai yin aiki, ya san ana kallonsa, to zai tsaya zai aikin sosai. To shi yasa idan mutum yana karanta Alkur'ani yayi da kyau, Allah yana kallonsa, ko da ma ba sani ba, ko da a ɗakin ka ne ka shiga kana yi, ko a cikin masallaci wani bai sani ba, amma Allah ya sani. To ka tsaya ka yi aikin sosai, ka yi karatun sosai, to wannan a wajen Allah za ka samu ɗaukaka, ɗaukakan da baka yi zato ba. To shine ma'anan muraƙaba da aka kawo nan, za ta gadar maka da muraƙaba. Wato ashe yin aiki don Allah tana gadar da ikhlasi, tana gadar da muraƙaba. Shine ma'anan wannan karatu da ake karantawa. Li'annahu ala qalbi abdi. Haka kuma shi shaidani, komi shaidancinsa, bai sai ya gane ba bare ya bata. Shine ikhlas, yin aiki kurin don Allah. In kai haka ka gama, ka bar wa Allah shi kuma ya aikin nashi. To in ka bar wa Allah, Allah sai kiyaye ka. Yanzu jama'a, ku lura ku gani zamaninmu da zamanin Maulana Muhammadu Rasulullahi. A zamanin Annabi babu 'yan sanda, babu sojoji, babu custom, babu immigration. Na'urori da ake mounting a street a manya-manyan birane na duniya, da wanda ake sa a office, da wanda ake sa a gidaje, duk a zamanin Annabi babu. Amma kuma dangane da haka, sai ka bar kayanka a kofan gida, gobe ka zo ka samu. To amma kuma yanzu ga security, ga komai, ga 'yan sandan, ga na'urori, ga su satellite wanda take hango ko'ina, dukkan wani kurmi daga cikin kuramen ƙasa ga ainihin na'urori suna hango su, amma barnan har yanzu ya cika duniya. Me yasa? Me yasa? Wayannan abubuwa biyu aka rasa: yin aiki don Allah, ikhlasi, da kuma mutum ya iya yarda ya san eh, Allah yana kallo na, bari in gyara. Biyu na ba ikhlasi, ba muraqaba. Amma a zamanin manzo Allah da yake akwai ikhlasi, akwai muraqaba, Allah ya ce dukkan security na hutan sheku, ni ne chief security, bari in kare ku. Ku yanzu kuma da kuka zo kuka ɗauko wayanku, Allah ya ce to na bar ku da dabaranku, na bar ku da wayanku, ku gyara mu gani. Ba zai gyaru ba, amma ba zai gyaru ba in ba an samu ikhlasi nan ba, yin aiki don Allah da kuma yi ka tabbata eh, Allah yana kallon ka, al'amura ba za su tafi mana yadda muke so mu tafi ba. Saboda haka ƴan uwa musulmai, don Allah, dan isar ma'aikin Allah, mu yi ƙoƙari mu gyara. Yana da wahala a ce mu yi kamar na annabawa ko mu yi kamar na sahabbai ko na tabi'ai da suka gabata. To amma mu ma kuma an ce mu siffantu da irin siffan da za mu iya, fatashabbahu in lam takunu mislahu. Sai mu siffantu da irin abin da mu ma iya.
Sauran kuma shikenan sai mu bar wa Allah. To da mu dacewa, albarka Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. To shine ya faɗa cewa idza alima anna hadhihi al-ashya mustawiyatun indahu wa la yakhfa alayhi shay'un minha fala yastati an yuqaddima ala ma naha anhu la zahiran wala batina. Mutum ba zai bai da iko ya gabatar da wani abu, ya san wannan Allah ne ya ce a yi, ya ce a kada a yi, ko Allah ne ya ce a bari, ya ce a kada a bari, ba zai faɗi haka ba. Zai sallama wa Allah ikonsa. Shi yasa ‘yan hakika hakika, kun yadda kuwa da Alƙur'ani nan daga wajen Allah ne, Annabi Muhammadu ne ya zo da shi? To inda kun yadda ku ne kuke, ba za ku yadda ba, za ku aikata ba. Shi yasa duk lokacin da suka nema magana da kai kan wani abu, kai neme su da shari'a. Me shari'a ta ce, me Allah ya ce, me Annabi ya ce, kai ka tsaya a wajen. Allah ya ce a yi sallah, Annabi ya ce a yi sallah, ya ce a yi azumi, Annabi ya ce a yi azumi, mu mun tsaya a wajen, kuma Qur'ani ya kawo, ko kuma ina naku? To da yake halakan ya riga ya riske su, wanda suka riƙa sai su ce maka ai Qur'ani yadda ka san jarida, a'udhu billah, a bakin su haka suke faɗi. Mu dai fatan mu Allah ya tsare mu, albarka na Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Man asarra alqawla, wanda ya bayyana zance, wa man jahara bihi, man da ya koya zance da wanda ya bayyana, wa man huwa mustaqfin, da mai koyewa, bil laili, da cikin dare, wa saribun, da mai bayyanawa, bin nahar, da rana, sawa'un minkum, duk daidai ne a cikin ku, a wajen Allah duk daidai kuke. Allah ya riga ya sani, kuma Allah shine zai muku sakamako. Sai ya ce mini:
له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Na'am.
وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال.
Allah kenan jama'a, Alƙur'anin Allah fa ke karanta mana. Allah ba mu dacewa. Lahu mu'aqibatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Dake a babi na tauhidi tana karantar da al'umma. Saboda haka Allah ba mu dacewa, alfaran Maulana Rasulullah. Allah ya ce bari in gaya maka kai dan Adam, kuma kan gaya maka tambaya, a wani ƙasa kake, a wani jiha, Taraba, a wani local government, Ibi Local Government, a wace ƙasan Najeriya, ya shi sunan shugabanku? Bola Tinubu. Gwamnan kuma Kefas. Shugabanku Ibi Local Government, Honorable Iliya. Da kai da su waye wani daraja? Shi Allah ne ke tambaya. To in baka gane ba, Allah ce bari in ganar da kai. Ka fi su daraja, ka fi su matsayi, ka fi su komai, ka fi su kwanciyar hankali. Chairman, gwamna, shugaban ƙasa, saboda yanayin tafiye-tafiyensu akwai wasu masu bin su da uniform, 'yan sanda ne, a'a civil defense ne, a'a sojoji ne, akwai wasu ma wanda ba su sa uniform, SS kenan, duk suna bin su da bindigogi duk inda za a je. Wayannan wai suna kare su. Allah ya ce zancen banza. Kai ɗan Adam, kana musulmi mumini, kai da na baka masu kare ka fiye da 'yan kariyan shugaban ƙasa, fiye da 'yan kariyan gwamna, kai da na baka mala'iku guda 20, mala'ikun Allah fa 20 suke kare ka. Shine Allah ya fara buɗe ayan lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Wannan lamiri na hu na farko, lahu na gare shi, shi ɗan Adam, jinsin ɗan Adam, musulmi mumini, kai akwai wasu mu'aqibatun, Suwan mu'aqibatun, mala'iku masu canjin aiki. Wasu mala'iku ne suna canjin aiki, wayannan su zo su tafi, in sun ƙara aikin su, wayannan ma su zo su tafi. Wayannan ɗin nan duk suna maka aiki ne. A haɗa ka da shugaban ƙasa, a haɗa ka da gwamna, a haɗa ka da wanda yake ciyaman na local government naku, wanda kai masu kare ka fa mala'iku ne, shi kuma masu kare shi mutane ne. A zuwa yaƙi mana tsakanin mutane da mala'iku, a ga su wanda su yi nasara. Kar ku manta, mala'ika mafi kankanta shine wanda ya ɗauki fuka-fukinsa ya ɗora a duniya, zai rufe duniya gaba ɗaya. Shine the smallest. To an baka irin su, irin ka su 20 suna maka gadi, suna kare ka. To shi yasa Allah sai buɗe wannan aya yake cewa lahu, ya tabbata mu'aqibatun, ai wasu masu sauyin aiki, masu shifting, mu'aqibatun kenan. Wannan su yi su tafi, su zo a gurbin waɗannan. Wato mu'aqibatun mala'iku ne masu canjin aiki da Allah ya zaɓa wa mutum wanda suke masa aiki. Shine ce mala'ikatun, mala'iku a sharhi na gaba, ta'ataqibuhu, wanda suke canjin aiki, wayannan su zo, wayannan su tafi, wayannan su zo, wayannan su tafi. To sai muka koma wajen Imamu Sawi. Sawi, ka mana bayani su wayannan mala'ikun. Ga abin da ya faɗa, Allah ba mu albarkacinsa. Da farko ya ce da aka fara cewa ma lil insan, ga ɗan adam, qawluhu lil insan ay mu'mini aw lil kafir, mu'mini ko kafiri. Wa haza min mazidi takarumati, wannan yana daga ƙarin girmamawa lin nau'i, ga ainihin nau'i al-insan na ɗan adam. Wato ba duk ɗan adam ba, ɗan adam musulmi mumini ake magana a kansa a wannan babi. Wa illa, in ba haka ba, fa huwa al-hafizu, Allah shine mai kiyayewa da kulli shay'in, ga kowane abu. To qauluhu, faɗin sa da ya tashi zai fasarta mu'aqibatun, sai ya ce mala'ikatun. To mala'ikatun nan da ya faɗa, ƙila malamai sun faɗa lura da wani hadisi cewa su wayannan mala'ikun hamsatun billaili, mala'iku biyar da daddare, wa hamsatun, mala'iku biyar kuma bin naharin, da rana. Wayannan mala'iku biyar ga yanda aikin su yake. Wahidun, ɗaya, alal yamini, yana daman ɗan adam. Yanzu yadda muke zaune nan, kowa akwai mala'ika a damansa. Yanzu mala'ika na dama na yana na a dama na, kai ma haka, wancan ma haka, kowa da kowa ma haka. Shine ya ce wahidun bil yamin, a ainihin dama, ya katubul hasanati, kun ji aikinsa ko? Yana rubuta kyawawan ayyuka. Wa wahidun, akwai kuma mala'ika ɗaya, alal shimali, a gefen hagu, ya katubu sayyi'ati, yana rubuta munanan ayyuka. Wa wahidun, akwai wani mala'ika muwakkalu da aka wakilta shi bi nasiyatihi, a makwarkwadan kan ɗan adam, maɗiga, shi ne mu muke kira maɗiga ɗin nan, makwarkwada. To akwai mala'ikan da Allah ya wakilta shi yana kiyaye wannan maɗigan taka kai ɗan adam. Faiza tawaba, idan ka ƙanƙan da kai, ka nuna kai ba kowa ba ne, rafa'ahu, wannan mala'ika sai cicciɓa kai, ɗaga ka. Wai za ta kabbara, amma in kai wa wahidu, akwai wani mala'ika kun muwakkalun da aka wakilta shi bi ainihi, ga idanuwanka guda biyu nan, ya hafazuhuma, da yake kiyaye su, min al'aza, na daga cuta. Wa wahidun, akwai kuma wani mala'ika guda ɗaya muwakkalu da aka wakilta shi bi fammihi, da bakinka, yamnau, yana hanawan alhawamu, ainihin wato ainihin kwari, anhu, daga barin shiga bakinka. In ka buɗe magana baki kana magana, duk ƙwaron da ya zo zai shiga, mala'ikan sai kaɗe shi, ba zai bari ya shiga bakinka ba, ba zai bari ba ko misƙala zarratin. Aikinsa kenan. Kaga biyar da rana, biyar da daddare. To sai shehi malami ya ce wasahihu, zance mafi inganci, annahum asharatun bil laili wa asharatun bin nahar. Mala'iku 10 ne da rana, mala'iku 10 da daddare. 20 kenan ko? Kowane ɗan adam yana da mala'iku 20 wanda aikinsu su kiyaye shi. Kama fi sharhi jawharati, kamar yadda zuwa cikin sharhi na Jawharatu Tauhid, Naqalan, an ciro wannan hadisi ne an hadisin Buhari, daga hadisin Imam Buhari. Wato asalin wannan hadisi yana nan a cikin Sahihul Buhari. Wa yajtami'una, wayannan mala'ikun gaba ɗaya guda 20 suna haɗuwa ne fi salatil fajri wa salatil asri, a sallan asubahi da kuma sallan la'asar. A yayin da aka zo aka haɗu za a yi sallah, amma mutum shi kaɗai ne zai yi sallah, to mala'ikun duk sai su haɗu, wannan 10, wannan 10, 20 kenan, sai su haɗu. To idan suka haɗu, lokacin ne za a yi canji. Su mala'ikun da suka kwana, in an zo la'asar to za su tafi, sai wanda suka zo shifting na la'asar sai su karɓe su. To na la'asar na su ne za su bi ka har cikin dare, har gari ya waye, har lokacin azahar, har lokacin la'asar, sai wasu 10 kuma sai su zo. To idan suka zo sai su yi canji da sallan asuba da la'asar, haka suke canjawa. Wanda suka yi ni ya zama asuba an canza su, haka lamarin yake tafiya. Shine ma'anan suna haɗuwa a sallan asubahi, shine salatul fajr wa salatul asri. Summa ya'ruju allazina kanu min qabl, wanda suka kasance suna tare da kai sai su hau su tafi wajen Allah. To in sun je wajen Allah kuma, fayas'aluhum, Allah sai ya tambaye su, fayas'aluhumullah wa yaqulu, sai Allah ya ce: kaifa taraktum ibadi, ya kuka bar bayina? Fa yaquluna, sai su faɗa: taraknahum wa hum yusalluna, mun bar su suna sallah, wa atainahum wa hum yusalluna, mun zo musu kuma suna sallah. Don sun zo ne a lokutan sallah gaba ki ɗaya. Wala yufariquna shakhsa, wayannan mala'ikun ba sa rabuwa da mutum abadan, har abada, ilal mamati, zuwa ga mutuwa. To gaya mu, wani shugaban ƙasa ne ke da irin wannan security naka na mala'iku 20? Sai kai mumini. Wa iza mata, idan wannan bawan Allah ya mutu, ko fa iza mata faqad faraga hifzuhum lahu, to kiyaye su da suke kuma ya ƙare, sun ƙare aikin su kenan. An je an binne shi a kabari, to su ma a lokaci ne za su samu hutu. Wahum, su ne, wahidun, ɗaya, ala yaminihi, a damansa, wa akharu, ɗaya, ala shimalihi, a hagunsa, wa akharu, ɗaya, amamihi, a gabansa, wa akharu, ɗaya, halfihi, a bayansa, wasnani, biyu kuma, ala ainihi, a bisa idanuwansa, wa wahidun, ɗaya kuma, ala shafataihi, a bisa leɓen bakinsa, wasnani, biyu kuma, ala famihi, a bisa bakinsa. Yahfazani salata ala nabi sallallahu alaihi wasallam, suna kiyaye salati da yawa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa wahidun, ɗaya kuma, akizu bi nasiyatihi, yayi riko da makwarkwadan kansa. Ɗaya kuma shi abin da yake kenan. Fa iza tawaba rafa'ahu, in ya kankan da kai sai ya ɗaukaka darajarsa. Wa iza takabbara hafalahu, idan ya girman kai kuma sai ya kaskantar da shi. Wa haula'i asharatu, wayannan guda 10 fa da ake gaya maka, gairu raqibun wa atid, banda raqibu banda atidu. Shine yake raqibu da atidu katibayyil hasanati wasayyi'ati alal mu'tamad. Wayannan mala'ikun guda biyu suna rubuta kyawawan aiki da munanan aiki ga zance mafi inganci da ya faru aka ji daga Maulana Rasulullah. Wata rana Abubakar ya yi kuka lokacin da aka saukar da man amila su'a yujza bihi, duk wanda ya aikata mummuna, ko shakka babu Allah zai saka masa, za a masa sakamako da abin da ya aikata. Abubakar ya tunzure da kuka, ce shi kenan mun bani. Wayan za a ce a rayuwarsa bai taɓa aikata kuskure, wani abu mummuna, ko da sau ɗaya ba, ina da wahala. Sai maza Allah ya kira shi ya ce: Abubakar, ba yadda kake faɗa ba ne. Man amila su'a yujza bihi nan ai fi duniya la fi akhirati, a duniya. Ya ce: to ya Rasulullah, ban gane ba. Ya ce: kai ba musulmi ba ne? Musulmi ne. Wata kaya bai taɓa ya soke ka a ƙafa ba? Ai ya soke ni ba adadi ma, musamman na je gonan dabino ne. Ya ce: to ai kowane sukan kayan nan shine kankaran wancan zunubi, shine ma'anan yujza bihi a fi duniya. Baka taɓa ganin wanda ya karye ba? Na taɓa gani. Ya ce: to ai shine ma'anan yujza bihi.
Baka taɓa ganin wanda ya asaran kuɗinsa ba? Yujza bihi. Baka taɓa ganin wanda ya shuka aka ja ku kwashe masa gonarsa ba? Yujza bihi. Su Malam Isa yi wake. To yujza bihi. Duk wannan kafara ne na abubuwan da mutum ya riga ya aikata, zai je lahira fes fes ba komai a kansa. Saboda duk abin da za a masa na ukuban an riga an yi. To shi yasa yan uwa musulmai, mu mai da hankali kwarai kwarai da gaske, mu gode wa Allah. To amma akwai wanda Allah zai bar shi, shi ba ciwon kai, ba ciwon ciki, bai fita dajin ba ma ƙayan ya soke shi, bai wani asara ba. To irin wannan ba alheri ba ne. Mutum ya zauna baka ciwo, ba alheri ba ne. Ka ringa ciwon da ana ɗan kankare zunuban naka, to wannan shi ne abin da ya fi. Domin da aka yi wa mutane wa'azi a zamanin farko, kamar yadda manzon Allah, Allah ya gaya mishi ya faɗa, falamma nasu ma zukkiru bihi, sai Allah ya ce fatahna alaihim abwaba kulli shay hatta idza farihu bima utu, to sai Allah ya kawo musu azaba kuma. Abinda aka ba su, mu nan ban sani ba kowa na fahimtar karatu mu. Yanzu halin da muke ciki, halin da muke ciki a yanzu shine ba abin da bai yi tsada ba. Akwai? To da can da abubuwan suka yi arahan nan, wa ya kawo muku araha? Ko me yasa abubuwan suka yi arahan? Lokacin da ɗan dama-dama ana bin Allah, ana wa Allah biyayya, ana kiyaye martaban manzon Allah. Amma yanzu da kuka lalace, kuna cin mutuncin Allah da manzon Allah da bayin Allah, social media in ka buɗe shi ba ranar da ba za ka ga zagin Shehu Ibrahim Kaulaha, Shehu Ahmad Tijjani, babu wannan rana. Sun manta da ni'imomin duk da Allah ya musu, sai aka dawo ana zagin bayin Allah. Shine suka yi farin ciki, hatta iza farihu bima utu atadhum azabuna baghtatan, sai azaba ta zo musu kuma baghtatan, ba su aune ba, sai komi ya tsada. Kuma komi ba zai gyaru ba sai kun gyara. Allah da zai magana Qur'ani zai ce zaharal fasadu fil barri wal bahri, barna ya bayyana a bayan ƙasa, a kan kogi ma teku, barna ya bayyana, ana ta sabon Allah, ana ta zagin bayan Allah. Mutum yana kan jirgi ya yi test ya turo, ya shiga duniya, ya shiga social media, kowa da kowa ya gani. To kuma wannan duka bima kasabat aidin nas, da abin da hannayen mutane suke aikata, ba da hannu kuke tattaba wayan ba? To wannan da kuke tattabawa ya jawo muku masifa. Ma asabakum min musibati fa bima kasabat aydikum. Wannan duk masifan da kuka ga ya faru yan uwa, kuma yake dada faruwa, mu ne muka jawo wa kanmu. Kuma ba wani abu bane, sabo ne, sabo. Kuma har yanzu wasu sun ƙi su yarda, eh, sabon ne. To kar ku yarda, kar ku yarda. Wahala kuma yanzu aka sa gaba. Allah ba zai fasa ba. Kai ɗan wayan, wane ne ubanka da za ka ƙi bin Allah, ka zagi annabin shi, ka zagi bayinsa, Allah ya ƙyale ka, kuma ya ƙyale ku? Wallahi ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Ko miskala zarrat, al'amarin ba zai yiwu ba, yan uwa musulmi. Saboda haka in ana nufin gyara, ba wani hanyar gyara sai istighfari, sai tuba. Shine kadai. Wannan ɗan ƙungiya su ce mu ne tsarkakakku, in ji wa? Tsarkakakku ta ina? Ya za ku yi ku zama tsarkakakku? Mu ma mu ce mu ne tsarkakakku. To mu ma tsarkakakkun ta ina? Mu ma ba mu bar kanmu da kanmu ba. Sai ka ga wa da ƙani, wa da ƙani, ana gaba, ana cin dunduniyan juna. Kuma wai ana son annabi fa, ana son Shehu Ahmad Tijjani, ana son Shehu Ibrahim, da irin wannan ta'adodi, da irin wannan ɗabi'o'i. Zai matukan wahala, yan uwa musulmai, zai matukan wahala. Lalle in ana so mu gyara, to lalle mu koma ga Allah, mu tuba, mu yi istighfari, mu dawo mu kama hanyar Allah da na manzan Allah. Hanyar Allah da na manzan Allah kuma a fili suke, alkitabu wa sunnah.
Kuma ba wai a harshe ba, mu sanya abun a aikace. A zamanin annaba da ake aikata wannan ayyuka na kirki, annabi na tare da sahabai, sun san irin wannan abu. Na ga wani birni, birni ne malamai, a Colombia, nan ƙasan Colombia, wanda mutanen wajen duka ba su wuce a ƙirga su ba. Girman wannan tsibirin bai wuce filin bol 1.5 ko 2 ba. Mazauna wannan birnin ba mashin, ba moto, ba komai, kuma ba sa kulle gidajensu, kowa gidan shi a buɗe ne, ka kwanta ga, kuma ba a sata a garin, kuma ba musulmai ba ne. An sake shi, yana na a social media. Jiya accidentally na fito kan wannan birnin, na ga abubuwan da suka yi bayani a kansa. Wannan birni ne. To waɗannan ba musulmai ba ne, amma suna halin da Annabi Muhammad ya zo da shi. Allah sai ya rufa musu asiri. Wannan duk maganganun mu da muke na tsadan abubuwa, su ba su san shi ba ma, ba san wani abu wai tsada ba. To yaushe za su sani? Suna nan a tsibirinsu kuma suna zaman lafiya, kuma lafiyayyu gulgulgul, ga yaransu, ga makarantunsu, ga komai. To mu kuma da muke musulman, Allah ya mana wannan baiwa, sai muka yi watsi da baiwa. To da muka yi watsi da baiwan, shine Allah ya ce to zan muku wa'azi. Shi kuma wa'azin Allah ba wai zai fito ya faɗa ne da baki, kai mutane kar ku yi ba, jikinka ne zai gaya maka. To nan jikinmu na gaya mana. Yanzu gobe ake cewa za a fara azumi, amma wallahi ɗazun na ta rana, to bai san kuma da daddare me zai gudana ba. Sai na ce zan baka 500, ka je ka sayi madidi ka ajiye. In ya tabbata ga wata, ka ci madidi kai da iyalinka, kuma zan koya maka wani dabara. Sai ce wani dabara, akramakallahu? Na ce kaga kuli-kuli da kake raina shi, ba ƙaramin miya ba ne. Ka je ka sayi kuli-kuli, a niƙe, ka samu ɗan garinsa da ɗan garin yaji, a samu ɗan ainihin manja, a ɓararraka shi a wuta, a zuba garin kuli-kulin nan da yajin nan, a bashi tsoro, a ɗan zuba ruwa, yanzu sai ka ga romo ya tashi. To an ana faɗin an ga wata, to ka tabbatar da kayan shigar da madidi nan da wannan, Allah sai rufa muku asiri. Jama'a, wanda bai gwada bai gwada garin kuli-kuli, akwai sirri a cikinsa wallahi malamai, ba wasa ba. To al'amarin ya, to wani ma bai da kuɗin da zai sayi kuli-kulin, kuɗin da zai sayi kuli-kulin wallahi bai da shi. Tunda wani zai ini ma ba za ka samu naira 10 a wajensa ba, kuma yana da mata, yana da 'ya'ya, to ya zai yi ne? Saboda haka yan uwa musulmai, dan Allah dan Annabi, wannan wa'azin wakewa, wannan aya tana da sha'ani. Za mu kwana nan, goben an zo za ku ji bayani akan inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Za ku ji bayani a ƙarƙashin wannan jumla, domin wannan ayar tana da jumloli wajen uku ne ko huɗu a ciki. Kowace jumla wani ilimi take karantarwa mai zaman kanta a babi na tauhidi. Saboda haka Allah ya fi mana, Allah ya fi mana abin da muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Kuma Allah ya sa mu fara azumi lafiya, mu kammala lafiya. Masu taimaka mana, kaga da kamar haka, wallahi mun samu gero zai kai buhu biyu, uku, huɗu. Yanzu ka sai ila masha Allah. Ai wani ma ya ga idon gero ma bai gani ba, bai gani ba. Shi yasa da da ake rabawa kuke rena wannan, to yanzu gashi ba yi. Shi yasa 'yan siyasan da a musu godiya, musamman sai a ɗan juma lokacin da suka yi kansila nasu. Anya wannan lokacin ne sake dawowa kuwa irin lokacin su? To Allah gafurur rahimu ne, arhamur rahimi, in ya ga dama sai ya dawo mana da shi. To saboda haka jama'a, Allah ya saka kowa da alkhairi, Allah mana albarka, Allah ya rufa asirin mu, abin da ba ma iya Allah iya mana, Allah ba mu alkhairin duniya lahira, ya kare mana sharrin duniya da lahira, don albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma kowa da bukatarsa Allah ya biya masa. Allah ji kan Shehu Imam Suleiman, Allah gafarta masa. Allah ji kan Shehu Malam Abdullahi Babajo, Allah gafarta masa. Allah ji kan Shehu Malam Garba Mai Kusumbodi, su Shehu Malam Manu, su Alhaji Sankira, su malamin mu a nan Malam Inuwa, duk an koma ga Allah. Wayannan bayin Allah, ga gidan su liman Malam Idris Matukun.
Masu abin nan ɗin da ƴan uwansa, har ya koma can kuma gidan su Malam Tanko da sauran jama'a, don Allah ya ji kansu, ya gafarta musu, ya nawwara musu. Na akwai abinci a wanda za a ci a nan. To jama'a, an ce ya ɗan Juma da Halifa sun ce a sanar da ku akwai wani ɗan fa'ida. To ai sai a fito mana da shi da wuri. Imam, gaggauta mana addu'an nan, a fito da fa'idan. Akwai tambaya ne? To akwai tambaya guda ɗaya za mu amsa.
Assalamu alaikum. Mai tambaya na cewa, akramakallahu, shine iyalinsa tana da ciki kuma aihuwar zai fitar a cikin watan azumi, har ya sayi rago. To akramakallahu, ya inganta ya bar ragon kada ya yanka, ko da ta haihu sai ranar sallah ya yanka su yi amfani da naman a matsayin naman sallah?
A'a, ya yanka a yi suna. Rago da ake yankawa na suna a mazhaban Shafi'iya wajibi ne. A mazhabanmu ne na Malikiya aka yi ɗan sassauci. Ai shi a Shafi'iya ma raguna biyu za ka nema, raguna biyu in namiji ne, in mace ce in ya zo sai ka mata ɗaya. Muna manta ina muka wannan karatu ne. Saboda haka ka yanka ragon sunan nan da za ka yanka, wanda za ka yanka masa shine in an tashi ran tashin kiyama, Allah ba mu sa, shine abun hawa da wanda aka yanka masa zai hau ya tafi da shi filin alkiyama har a zo kofan babin siraɗi. Wani ya tashi a kabarinsa, iyayensa ba su yanka masa rago ba, da kafansa zai ringa bugawa Muhammadiya baya fute ya je inda za a yi taron. Amma kai kana da abun yanka, an yanka maka iyaye, kana tashi sai ragon ka ce zo ka hau ni, sai ka hau, sai ya tafiya da kai, ba za ka wahala ba. Wannan irin zufa da zai samu mutane ba zai same ka ba. Amma wanda ba yanka masa ba yana cikin matsala. Saboda haka ka yanka mata ragon na wannan sunan, namiji ne ko mace, a yi amfani da shi cikin watan Ramadan. In kuma kana son fa'ida ya game nema, in aka yanka sai a gasa wani abu, sai a zo da shi wajen karatu haka. Ko a ɗan leda leda haka, sai a babba mutum ƙwaya ɗaya, ƙwaya biyu, ana Allahu akbar, sai kaga an shigar, sai lada ya cika. Allah ya samu gama lafiya, Allah ya biya bukatun mu. Jama'a, liman zai mana addu'a, kowa ya buƙato da buƙatarsa. Kusa gaskiya muna buƙatan ɗan wani abu wanda za mu fara yin azumin nan da shi. Wallahi wani har yanzu bai samu komai ba. Allah kai mana buɗi. Imamu, ai mana addu'a.
To, alhamdulillah, muna fatan Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya,